Wa'annan motocin ruwan zafin da duk sun tara
To, labari da ɗimi-ɗimi a halin yanzu shine gwamnatin jihar Kano fa ta yi zazzafan martani kan ƙawanya da aka yi wa fadar Sarki Sunusi Lamido Sunusi domin hana shi zuwa naɗin sarautar da za a gudanar a Bichi, wanda hakan ne ya jawo rikici a jihar Kano baki ɗaya.
Ina gaya ma. Ya rantse da Allah sun sassa wa'annan motocin ruwan zafin da duk sun tara kuma sun rufe kwari, sun rufe fatalwa.
Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan mutum ba sa son zaman lafiya gaskiya.
Wannan zazzafan martani dai ya zo ne daga bakin sakataren gwamnatin jihar Kano, wanda ya bayyana cewa ba su ji daɗin wannan abin da ya faru ba, sannan kuma suna zargin da sa hannun wasu manyan jihar Kano haɗa da federal government, inda suka yi haɗaka wajen tozarta jihar da kuma masarautar jihar baki ɗaya, saboda wannan abun da suka aikata kwata-kwata bai dace ba a demokuraɗiyyance. Ita sakataren gwamnatin kuma ya ƙara da cewa lallai bai ji daɗin wannan abu da ya faru ba, sannan kuma da suka tambayi jami'an tsaron wani dalili ne ya saka suka zo suka yi wa fadar jihar ƙawanya, sai suka ce ai dalilinsu shine an ba su umarni ne daga sama. To shine sakataren gwamnatin jihar ya ce to ya san dai an daina sauko da wahayi daga sama, dai ana nufin federal government ne. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku abin da ya faru, kama daga ƙawanyen da DSS da jami'an tsaro suka yi a gidan Sarki Sunusi Lamido Sunusi har izuwa ga martanin da gwamnatin jihar ta bayar. Amma kafin nan, ku daure ku danna min following.
Muna cike da mamaki, mamaki mai yawan gaske, yanda muka tashi yau da safen nan muka tarar da motocin 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana sun cika ƙofar kudu, ƙofar gidan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya ban mamaki kuma shine babu wani abu na fargaba ko na tashin hankali a jihar Kano. Wasu tsirarin mutane ne da suke da Abuja take ƙoƙarin ta daure musu gindi, suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki zai raka hakiminsa kasarsa, Wamban Kano, hakimin Bichi, zai raka shi kasarsa, kuma zai sallar juma'a garin Bichi a masallacin juma'a na Bichi, kuma zai zikirin juma'a ma a masallacin juma'a na Bichi. Yau da safen nan ya gayyace mu je mu raka shi, zai kai hakiminsa kasarsa. Muka tashi da wannan abun ban mamaki na 'yan sanda sun zo sun ce ba za a je ba. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. To ina ne sama? Mun san dai an daina saukar da wahayi. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba. To kuma dai waye ba da wannan umarnin? Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun yanke hukunci, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya za mu. Babu wani mahaluki kuma da zai zo ya kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba za su lamunta ba, ba su yadda ba, ba za su amince ba. Gwamnatin da suka zaɓa tana yi musu aiki, tana gudanar da harkokin al'umma, kuma ba sa so a zo ana yi wa gwamnati katsalandan daga wata sama, tunda saman nan dai ba Allah ne ya aiko ya ce sarki ba zai raka hakiminsa kasarsa ba. Kuma hakimin nan da za a kai ƙasar Bichi, Wamban Kano Munir Sunusi, mahaifinsa Turuman Kano Sarki Kano Muhammadu Sanusi na farko Bichi garinsa ne, sannan kuma yayansa Wamban Kano Abubakar yayin. Saboda haka Munir Sunusi gaba da baya Bichi garinsa ne, Bichi garinsa ne, tunda mahaifinsa Sarki Sunusi na farko shine ya ciro mai zauna a Bichi. Daga yana ciro mai Bichi ya zo ya zama sarkin Kano. Yayansa Wamban Kano Abubakar shi ma ya zauna a Bichi, a Bichi ya zauna. Saboda haka babu wata, duk wanda yake cewa za a yi tashin hankali a Bichi, ƙarya yake. Mutanen Bichi ba masu tashin hankali ba ne ba. Mutanen Bichi, shi kansa babban sarkin Bicin da aka cire, ai da aka ce za ta tafi kotu, shi cewa shi ya karɓi kadara da Allah ya ɗora masa. Dama Allah ne ya bashi sarauta, to Allah ya karɓi. Saboda haka zancen a ce wai wasu za su tada fargaba, za su tada tarzoma, za a zubar da jini, duk ƙarya ce ake yi. Kurin ana so a fake da guzuma ne a harbi karsana.